إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci na Talata, yau 23 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 28 ga watan 6 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsir Suratul Kahfi, wanda muka kwana akan aya ta 103. Gabanin mu shiga karatu, kamar yadda muka saba, mukan ansa wasu daga cikin tambayoyin. Akwai wanda yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi, yake cewa a karatun baya na ambata cewa akwai wata boyayyar aƙida da ake fakewa da ita a ƙarƙashin ƙissar Zulƙarnain, wanda dai alkawarin cewa zan ambata kuma ban ambata ba. To ban san na faɗi haka ba. Abinda muka san na san na yi magana shine maganar Khadir alayhi salam, cewa akwai wata boyayyar aƙida a ƙarƙashin ƙissarsa, wanda kuma mun yi bayanin ta, ta ce aƙidar batiniya ko kuma aƙidar haƙiƙa, cewa akwai wani abu sunan shi haƙiƙa wanda yake ya sha bamban da shari'a, da a zahirinsa ba ya da kyau amma kuma abu ne mai kyau, wanda muka ce wannan wata dama ce da wasu suka yi amfani da ita wajen su halatta wa kansu abin da Allah ta'ala ya haramta musu, su nuna cewa su ba sa ƙarƙashin shari'ar da Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita, wanda muka yi dogon bayani akan ta. Amma Zulkarnaini, abubuwan da muka ambata su ne dama abin da muka yi ne za mu ambata a kansa. Sai kuma maganar ƙarin lokaci. To wannan ƙarin lokaci baya da alaƙa da, saboda yana da alaƙa, karatu yana da alaƙa da kafafen watsa labarai da ake sawa, wanda kuma a ƙa'ida ba a wuce awa 1 minti 55. Saboda haka muna tafiya ne bisa wannan tsarin, ba mu da ikon da zai samu ƙara wani lokaci akan abin da shi yake buƙata. Sai wanda shi kuma yake tambaya game da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce man ba'a daran thumma lam yaj'al thamanaha fi mithliha lam yubarak lahu fiha. Wanda ya sayar da gida sannan kuma bai sanya kuɗin gidan ba a cikin wani abu kwatankwacinta, to ba za a masa albarka a cikin wannan dukiyar ba. Shine yake tambaya cewa ya ingancin hadisin ko kuma a'a meye ma'anar hadisin. Hadisin hasan ne, wasu malamai sun hassana shi. Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Silsilar Al-Hadith As-Sahiha da wasu littattafansa ya hassana hadisin. Hadisin yana cikin littafin Al-Mukhtara na Ad-Diya al-Maqdisi, akwai shi a cikin sunan abin nan Musnad na Abi Dawud at-Tayalisi, hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu. Kuma abin da yake nufi ba wai yana nufin in kana da gida ko kana da gona ko kana da fili haramun ne ka sayar ba. Babu wani malami a tarihin musulunci da ya taba faɗar haka. Ba wani malami da ya taba cewa mutumin da ya mallaki gida haramun ne ya sayar, ko mutumin da ya mallaki gona haramun ne ya sayar, ko kuma ya mallaki fili haramun ne ya sayar. Babu wani malamin da ya taba faɗar haka. Saboda haka kaga ashe ba yadda za a yi a ce an fahimci wannan ma'anar daga ƙarƙashin wannan hadisi. Abinda malamai suka faɗa dangane da wannan hadisi shine mutumin da yake zaune a gidansa yana da buƙatar gidansa, To kada kawai haka nan ya tashi ya je ya sayar, da ƙarshe kuma ya zo yana bin gidajen haya ko yana neman wani ya ara masa gidansa, ya cutar kuma ya cutu. To kaga wannan babu albarka cikin sayar da gidan a nan. Ka sai kana cikin rufin asirinka, ka sayar da gidanka kuma ka zo kana neman ka kama na haya, ko kuma a'a wani ya dan baka aro ka zauna a ciki. Babu rufin asiri a ciki, babu albarka a cikin wannan. To wasu malamai sun ce abin da ake maganar kenan, ko kuma ka sayar da gidanka, wanda gida wani abu ne mai muhimmanci a rayuwar mutum ƙwarai da gaske. A yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya lissafa a matsayin sa'ada ta ɗan adam, wato jin daɗi ko arziki na ɗan adam a rayuwa, ya samu gida mai yalwa, albaitul wasi. To mutumin da yake da gidansa kawai haka nan ya je sayar da gidansa, ya zo ya shiga wani abu daban da dukiyar, wanda darajar abin da zai yi da dukiyar bata kai mallakar gidan ba. To kaga wannan ya zama ya sayar da gida, ya yi wani abu wanda yake mara albarka ko wanda albarkarsa bata kai ta gidan ba da kuɗin. Wannan shine abin da malamai suka faɗa dangane da hadisin. Akwai abin da Tahawi ya kawo a cikin littafinsa Mushkil al-Athar, lokacin da ya kawo hadisin ya kawo maganar Ibn Uyayna da yake maganar cewa ita ƙasa tun lokacin da Allah ta'ala ya halicce ta ya ce ya yi albarka a cikinta, wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, ya sanya albarka a cikin ƙasa. Duk wani abin da muke ci ko muke sha daga ƙasa muke samo shi, arzikin ƙasa, albarkatun ƙasa gashi nan da yawa wanda kan shi ne ɗan adam yake rayuwa har ya yi arziki. To duk wani abin da za ka yi mu'amala da shi albarkarsa ba ta kai ta ƙasa ba. To shi ne abin da wasu malamai suka ce hadisin yana nufi. Duk wani abu in dai ƙasarka za ka sayar ka yi wani abu, to duk abin da za ka yi da kuɗin ba zai kai a ce gonarka ce kake da kake noma kana samun abin da za ka ci ka ciyar da iyalanka da su ba. To wannan shine abin da hadisin yake nufi. Sai wani shi kuma da ya rubuto yake tambayar cewa matarsa tana da juna biyu, ba ta da lafiya, ta je likita ya rubuta mata magani. To saboda kiyaye wannan magani da duk ta rubuta mata ya samu bata iya yin azumi ba. To sai daga baya kuma bayan ta gama shan magani ta ci gaba da azumi. To wancan da ta sha yaya za ta yi wajen rama shi, za ta yi ko ciyarwa za ta yi a madadinsa? Idan ya zama na rashin lafiya ne ya sa ta ajiye azumin, ko da tana da ciki, mai ciki ya takan yi rashin lafiya, tunda yanzu gashi ta ci gaba da azuminta duk da cewa akwai cikin. Saboda haka rashin lafiya ne ya sa ta ajiye azumi. To duk wanda rashin lafiya ce ta sa ya ajiye azumi, wannan zai rama ne, ba wai zai ciyar ba ne. Yana ƙarƙashin faɗar Allah ta'ala, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda duk ba shi da lafiya ko a halin tafiya yake ya ajiye azumi, to Allah ya ce rama a wasu kwanakin daban. Saboda haka ita rama za ta yi ba ciyarwa za ta yi ba. Sai kuma wanda yake abin nan yake tambayar cewa mace ce take tambayar cewa mijinta baya damuwa da batun tarbiyyar ƴaƴansa, hatta kuɗin makaranta ma baya biya musu. To kuma gashi ana ta hayayyafa, shine take cewa shin za ta iya amfani da maganin wato saisaita abin nan haihuwa, wato tsarin iyali, ya halatta ta yi? Da shi amfani da maganin tsarin iyali ba a hana ba, musulunci bai hana amfani da maganin tsarin iyali ba. Abinda aka hana wato dakatar da iyali gaba ɗaya, a ce mace ta je ta sha wani abin da gaba ɗaya za ta daina haihuwa, ko a cire mata mahaifa, ko namiji ya je a cire masa abin da shine yake taimakawa yana haihuwa, saboda kawai shi baya son ƴaƴa, ya wadatu da abin da yake da shi ko biyu ko uku, ga haka zai datse batun haihuwar gaba ɗaya. Wannan shine musulunci ya haramta. Amma dan samun tazara tsakanin haihuwa da haihuwa, musulunci bai hana wannan ba, bai hana a samar da tazara tsakanin yaro da yaro ba. Don haka ko da ma a ce mai kulan ne, wato yana kula da iyalin nasa, ko saboda ma abin da ya shafi kiwon lafiyar su da ita lafiyar uwa din, dan an samu wannan tazara, Lokacin haihuwa wannan ba laifi a cikinsa. To ballantana kuma an samu wani abu na sakaci da rashin kula da 'ya'ya. Sai kuma wanda shi kuma tambaya yake game da cewa aka yi hudubar juma'a, ana iya yin ayi hudubar juma'a ƙarfe 12, wato kafin zawali, sannan ita sallar ayi ta 12:30. Yaya wannan sallar? Malamai sun yi saɓani dangane da lokacin sallah. Mafiya yawancin malamai aljumhur sun tafi akan cewa lokacin sallar juma'a shine lokacin zawali, lokacin sallar azhar, yayin da rana ta yi zawali, kamar da ya zo cikin hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yusalli al-jum'a hina tamilu ash-shams. Ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana sallatar juma'a lokacin da rana ta karkace, shi lokacin da ta yi zawali. Haka nan hadisin Salama ibn al-Akwa da Muslim ya rawaito yake cewa kunna nusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-jum'a idza zalat ash-shams thumma nansarifu natatabba'u adh-dhilla wa natatabba'u al-fay. Mun kasance muna sallar juma'a lokacin da rana ta gushe daga tsakiya, wato lokacin da ta yi zawali, sannan mu dawo wajen komawa gida muna ƙoƙarin mu samu inuwar da za mu bi saboda garjin rana da zafinta. Wannan shine ra'ayin mafiya yawancin malamai. Akwai hadisin da aka rawaito na cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar da Umar suna yin sallah kafin zawali, wannan bai inganta zuwa gare su ba. Akwai cikin mazhabar Ahmad ibn Hanbal, kuma ra'ayin ruwaya daga Ahmad ibn Hanbal wanda shine mu'tamad a gurin su kansu Hanabila din, cewa ya halatta a yi ta qabla zawal, to ya halatta a yi sallar juma'a kafin zawali. Suna hujja da hadisin Jabir ibn Abdullah kuma hadisin Salama ibn al-Akwa, wanda a ciki suke bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah sannan kuma sun koma har sun abin nan, hadisin Jabir da yake cewa summa nansarifu wa nurihu jibalana hina tazulu ash-shams, mu gama sallah ko mu tafi kiwon abin nan, mu tafi kiwon raƙuma mu lokacin da rana ta yi zawali. Wato sun yi sallar kafin zawali, suka je suka fita da raƙuman su kuma kiwo yayin da ta yi zawali. Ko kuma hadisin Salama ibn al-Akwa da yake cewa mukan gama sallar juma'a nujammi'u ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa laysa hunaka dhillun nastadhillu bihi, da zamana babu wata inuwa, wato duk laysa lil hitan dhillun nastadhillu bihi, katanga ko garu ko abin nan babu inuwa. Kaga kenan inda da zawali to za a samu zillin zawal, za a samu inuwa ta zawali. To suka yi hujja da wannan, wanda jamhur suna ganin wannan hadisai ana fassara su da ma'anar gaggauta ita sallar juma'a din ake nufi, ma'ana da farko farkon zawali an yi an gama, shi yasa har za su zo su samu babu wata inuwa da za su iya bi su shiga cikinta. Wannan shine sabanin da malamai suka yi a da, amma mafi jumhur, mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa sallar juma'a ana yin ta da lokacin da rana ta yi zawali, illa iyaka dai ba a san a jinkirta ta da yawa, a jinkirta ta da yawa, a yi ta kamar yadda hadisin Anas ko waninsa yake cewa ka gama sallar juma'a kuma mu je mu yi kailula. Wasu sun yi hujja da shi akan cewa tunda kailula ana yin ta kafin zawali ne, ya nuna kenan kafin zawali suka yi sallah. Su kuma suna nuna cewa a'a, yana nuna yadda aka gaggauta yin sallar juma'a din a farko farkon zawali. Ala iya halin wannan da shine mafiya yawan aikin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, shine yana yin sallar juma'a bayan zawali, koda kuwa an samu a wasu ruwayoyi sun nuna yayi kafin zawali, to wannan ba su da yawa, to ba su da yawan da za su iya danne ruwayoyin da suka nuna bayan zawali ne. Saboda haka koda a wasu lokuta ko wani dalili ya sa an yi kafin zawali, to ba shi yake nuna kuma ya zama na shine constantly ake yi kafin zawalin ba, sai ya zama na an yi mafiya yawan lokuta da ake sallar shine bayan zawali, kamar yadda haka ya kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda shi yafi yawa na abin nan. Sannan wasu da suka fahimci kafin zawali din, wasu suka ɗauka an ci kafin zawali ana nufin da sassafe, Saboda haka wani sai ƙarfe 9 ya sallar juma'a, ƙarfe 10 ya sallar juma'a, wai shi an ce kafin zawali. Kafin zawali ba ana nufin abin nan ba, ana nufin lokacin walaha ba. Wannan lokacin da kai lokacin walaha ne. Kafin zawali an kusanci zawalin, amma lokacin zawali bai yi ba. Kamar yanzu yadda wanda mai tambayar 12 misali, 12 kaga zawali ya kusa, amma zawalin bai yi ba. So in ma wani ya yi fahimtar abin da malamai suka faɗa na kafin zawali, ba suna nufin da walaha ba. Ƙarfe 9 a ce an yi sallar juma'a, wannan ban taɓa ganin wani malami ya taɓa faɗar haka ba. Ba wani malami da ya taɓa faɗar haka a duniya cewa a yi sallar juma'a da walaha. Wannan ba haka yake ba. To sai wanda sai kuma yake cewa a yi faɗakarwa game da lokutan sallar la'asar da isha'i. Da yawa akan samu rashin kula da lokacin sallar la'asar. Da yawa daga cikin masallatanmu sun ɗauka lokacin sallar la'asar shine ƙarfe 4, wasu kuma suka ɗauka 3:30, wanda lokacin sallar la'asar wani lokaci yakan iya kasancewa 3:30, wani lokaci 4 saura kwata, wani lokaci 4, wani lokaci har 4 ma da 'yan mintuna. Ana samu har 4 da minti 3, minti 5 haka. So ba daidai ba ne a yi kiran sallah kafin lokaci. Akwai waɗanda na ga sun yi kira sallah kafin lokacin ta yi da wajen minti 15 na tala'asar, sun yi 4 saura kwata, saboda wai kullun su haka suke yi kowane lokaci, da sanyi da zafi da damana, da kawai su 4 saura kwata kawai ya zama wani fixed time ne, baya canzawa. Na ce ya haka suka ya ce mun, na ce ai lokaci bai ba, sai ya ce mun a ai ba za su tayar ba sai lokacin yayi. To kaga wannan shi fahimtar sa ana iya yin kiran sallah kafin lokaci na sallar la'asar din, wanda ita kuma sallah ba a kiran ta kafin lokacinta in ba sallah asuba ba. Ita ce take da kiran sallah guda biyu, ɗaya ake yin shi kafin lokacinta, ɗaya kuma bayan lokacinta. Shi ma ba tazara ake da shi ba, shi ma ba zai wuce minti 15 ba, ba wai tsakar dare a tashi ayi ba. To in banda sallar asuba, ita ma saboda mutane suna bacci ya kamata a tayar da su su shirya. Sauran salloli duka sai lokaci ya yake kiran sallah, ba a kiran sallah kafin lokaci a ce ai ba za mu tayar ba sai lokaci yayi. Wannan kuskure ne. Kiran sallar da kai ya zama a wofi aka yi shi kenan, baya da ma'ana. Kuma lokacin da liman yake cewa hayya ala salah, hayya ala salah, yana gaya wa mutane cewa lokacin ta yayi ne. Shi yasa kiran sallah ake cewa ma'anarsa al-i'lam bi dukhuli waqti salah, shine sanar da mutane lokacin sallah ya shiga. To ya za a yi ka zo kana sanar da mutane cewa lokacin sallah ya shiga alhalin bai shiga din ba? Kaga ƙarya kake kenan. Bai shiga ba amma ka ce wa mutane lokacin sallah ya hayya ala salah, hayya ala, ku zo ku zo mu yi sallah, bayan kuma lokacin ta bai yi ba. Sannan kakka manta ba duka masu kiran jin kiran sallah ne suke da ikon zuwa masallaci ba. Akwai waɗanda ba ma dole ba ne su zo masallacin, kamar mata a gida. Akwai wacce da ta ji an yi kiran sallah saboda himma da ƙwazo da ƙoƙari za ta bar duk abin da take kawai ta yi alwala ta kama sallah. To ta ji kayi kiran sallah alhalin kuma lokaci bai yi ba, ita kuma a zatanta cewa ai lokaci ya tunda sai lokaci ya ake kira sallah. Saboda haka ta tashi ta yi alwala ta yi sallah ƙarfe 4 saura kwata, alhalin lokacin sallar la'asar din zai shiga ƙarfe 4 da kwata, ƙarfe 4 ne ko ƙarfe 4 da 'yan mintuna. Kaga ka cuce ta, domin ta yi sallah ba a lokacin ta ba, ba ta da sallah. Mutum ko kabbara harama yayi ba a lokacin sallah ba, wato yana yin kabbara harama bayan ya gama kabbara harama kuma lokacin ya shiga, ba ya da wannan sallar. Saboda kabbara harama ita rukuni ne daga cikin sallah, bata auku ba a cikin lokacin da aka ce yayi ta. Saboda haka yayi kabbara harama ba a cikin lokacin sallar ba, don haka sallar in yayi gaba ɗaya in raka'o'in duka huɗu yayi su a cikin lokaci ba shi da sallah. To kaga ashe dole a riƙa kula da lokutan sallah. Haka nan ita ma isha'i ana gaggauta ta, ana gaggauta ta. Isha'i tsakanin magariba da isha'i akalla a samu minti 40 abin da yake awa ɗaya. Amma sai ga wasu daga an yi sallar magariba minti 20 an tashi an yi sallar isha'i. Saboda haka a lokacin shafaki bai gama bacewa ba, kawai an tashi wai saboda wai an ce da su ita magariba bai kadari ma tu sallah, gwargwadon sallar iyayen sanda za ka kama kawai lokacin ta ya abin wanda na ana magana mukhtarin ta ne. Saboda haka shi ma wannan kuskure ne. Akalla a samu minti 40 zuwa awa 1 tsakanin magrib da isha'i.
Amma wannan gaggawar wai saboda mutane su kwanta haka kawai daga an gama sallar magriba shikenan sai ga cewa minti 20 25 an tashi an yi isha'i. Wannan ma kuskure ne, ya kamata limamai da ladanai a kula da wannan. Naga za mu bar tambayoyin haka nan sai kuma gobe insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Allah ta'ala ya ce qul ka ce da su hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, shin mu ba ku labarin waɗanda suka fi kowa asarar ayyuka? Allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, sune waɗanda ayyukansu ya ɓace tun a nan rayuwar duniya ko ya ɓace tun a nan rayuwar duniya. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, amma su suna tsammanin cewa suna kyautata aiki. Ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim, waɗannan sune waɗanda suka kafircewa ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi da haɗuwa da shi. Fa habitat a'maluhum, sai ayyukansu suka rushe. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu tsayar musu da mizani a ranar gobe kiyama ba. Zalika jazaohum jahannamu bima kafaru, waɗannan sakamakonsu shine ita ce jahannama saboda abin da suka yi na kafirci. Wattakhadhu ayati wa rusuli huzua, kuma suka riki ayoyina da manzannina huzuan abin izgili. A jiya mun yi bayanin farkon ayar da ma'anar da take kunshe da ita. Mun tsaya inda muke batun maganar da magabata suka yi dangane da tantance su wane ne al'aksari na a'mala, su wane ne suka fi kowa asara dangane da ayyukansu. Mun ji maganar Sa'ad ibn Abi Waqqas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma ɗaya daga cikin al-mubashirin bil janna, wanda yake aka tambaye shi cewa khawarij ake nufi da al-aksarina a'mala, yace a'a, Yahuda da Nasara ake nufi. Su Yahudawa saboda sun karyata Annabi sallallahu alaihi wa sallama, su kuma Nasara sun kafircewa aljanna, ma'ana sun yi wani mummunan tawili game da aljanna, suka ce la ta'ama fiha wala sharab, ba abinci ciki babu abin sha. Yace amma su alharuriya khawarijawa, yace waɗannan suna shiga ƙarƙashin fadar Allah, allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard. Don haka yake kiran su da suna fasikai. To amma a ɓangare guda kuma mun samu cewa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ɗaya daga cikin al-mubashirin bil janna, shi kuma ya fassara al-akhsarina a'malan, wanda suka fi kowa asara cikin ayyukansu, da cewa ana nufin al-haruriya, sune khawarijawa. Abdu ibn Humayd ya ruwaito mana daga Abi Tufail, yake cewa Ibn al-Kawwa, Abdullahi ibn al-Kawwa al-Yashkuri, ya tashi ya tsaya a gaban Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, ya tambaye shi yace ya amiral mu'minin, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a.
Ka bani fassarar wannan ayar, waɗanda aikinsu ya ɓace ko ya ɓaci a nan duniya, a rayuwar duniya, alhalin suna zaton cewa suna kyautata aiki. Imam abin nan Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya ce minhum ahlu harura, daga cikin waɗannan akwai mutanen Harura. Mun ce Harura wani ɗan gari ne da khawarijawa suka yi sansani a ciki bayan sun yi wa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu tawaye, sun koma suna kafirta Sayyidina Ali da mutanansa, suna kafirta Muawiya da mutanansa, ba wanda suka ƙyale in banda wanda yake cikin su. To sai suka tare a wani gari ana kira shi Harura kafin a shiga garin Kufa. To wanda duk yake tare da su sai ake ce masa al-Haruri, wato dan wannan gurin, ana jingina sa zuwa ga wannan gurin. To shi yasa su kuma sai ake ce musu al-Haruriya. Da haka duk inda ka ji kalmar al-Haruriya ana nufin al-Khawarij. Shi yasa matar da ta zo ta tambayi Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa wai me yasa ne mace take rama azumi, wato macen da take al'ada aka ce ta rama azumi amma ba za ta rama sallah ba. Shine sai Aisha radiyallahu ta'ala anha tace da ita a haruriyatin anti, ke ba khawarij ya ce? Domin su khawarij su suka shahara a wancan lokaci da bijirewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ba su ma santa ba. Saboda haka su a fahimtar su alqur'ani kadai ya ishi mutun ya iya bautar Allah da shi. Kuma ta ina ne ma za su samu hadisan da za su bauta Allah da shi tunda sun kafirta duk sahabban? Hadisan nan ba za a same su ba ta hannun sahabbai. In ma wani wanda ba sahabi ba ne zai gaya maka hadisi a lokacin sai ya danganta shi da sahabi. To kuma ya ce sahabin kafiri ne, kaga baya da kuma wani hadisin da zai karɓa, tunda zai karɓi hadisi ne daga wajen kafiri. Saboda haka sai ya kasance kawai karatun Qur'ani suka sa a gaba, suna ganin cewa a komai zaka iya fahimtar sa ƙarƙashin Alqur'ani kawai, ba sai ka nemi sanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Shine take tambayar, shine da ta yi mata wannan tambayar sai ta ce a haruriyatun anti, ke ma ba khawarijiya ce, ke ma ƴar harura'u ce? Ya ce to mu a zamanin manzon Allah haka muke, mata aka umarce su da su rama azumi amma ba umarce su da su rama sallah ba dan sun bari suna al'ada. To shine wannan Ibnul Kawwa mai yi wa Sayyidina Ali wannan tambaya, wanda yake tambaye shi game da wannan aya, sunan shi Abdullahi ibn al-Kawwa al-Yashkuri. Wato yana tare da Sayyidina Ali a farko, yana cikin tawagar Sayyidina Ali lokacin da aka samu rashin fahimta tsakanin Sayyidina Ali da mutanen Sham da Muawiya radiyallahu ta'ala anhu da jama'arsa. To shi Ibn al-Kawwa yana tare da Sayyidina Ali har sai lokacin da aka ce a tsaya a yi hukunci da Alkur'ani, a yi sulhu, a dakatar da a tsagaita wuta, a dakatar da zubar da jini da kashe-kashe. A lokacin wasu suka yi wa Sayyidina Ali tawaye cewa yaya za a yi Sayyidina Ali ya yarda cewa akwai wasu mutane da za su iya zama su yanke hukunci akan wani abu ba Allah ba. Da haka sun Sayyidina Ali da ya yarda da wannan ya kafirta, kuma wanda da ya ci gaba da zama da shi ya kafirta. Suka yi tawaye, suka fita, suka kaurace wa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. To shi wannan mai tambayar Ibn al-Kawwa yana daga cikin waɗanda suka kaurace wa Sayyidina Ali. Da yana cikin mafiya lazimtar Sayyidina Ali, yana cikin ɗan gaba-gaba, kuma kawai sai ya yi tawaye, sai kuma ya kaurace ya shiga cikin ƴan tawaye, suka koma cikin waɗanda suke kafirta Sayyidina Ali da jama'arsa. A lokacin da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya aika Abdullahi dan Abbas, ya zauna da su, ya tattauna da su, ya yi muƙabala da su, ya yi munazara da su, suka faɗi hujjojinsu, ya kada su a cikin hujjoji, aka samu wajen mutum 4,000 suka ce sun bar wannan aƙidar, suka tuba, don daman can jahilci ne yasa suka shige ta. Wato su khawarij na farko abin da ya jawo su zuwa ga wannan aƙida jahilci ne, tsabar rashin sanin a ilimi, ba ilimi. Saboda haka suna ganin kamar abin da suke kai shine tsantsar addini, mutane sun kin addini. To saboda haka da ya zauna ya tattauna da su, ya nuna musu hujjoji da yawa daga cikin su, sai suka yi ruju'i, suka komo ga barin wannan aqida. To shi Ibn al-Kawwa yana daga cikin wanda ba su dawo din ba a lokacin, sai ya zama shine limamin su. Akwai wanda ake kira Abdullah ibn Rasib, Abdullah ibn Wahab ar-Rasibi, ya zama shine shugabansu, shine amir, shi kuma Ibn al-Kawwa aka ce shine liman, da haka shi yake jan sauran sallah. Kuma sannan aka ce shine aka naɗa wanda zai iya zuwa ya tsaya gaban Sayyidina Ali yayi munazara da shi, wato ya je ya tattauna da Sayyidina Ali, ya muqabala da shi, ya kada shi. To shine akwai a cikin al-akhbarut tiwal na Abu Musa al-Madini ya kawo kissar munazarar shi wannan Ibn al-Kawwa da Sayyidina Ali, wanda har cikin abinda Sayyidina Ali yake tambayarsa cikin maganganun da yake masa, bayan ya kawo masa ayoyi da hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam daban-daban waɗanda suke nuna munin aqidarsa, a ciki sai yake tambayarsa ya ce me muka yi muka kafirta? Yace saboda kun yarda, ka yarda cewa wani ya zama mai yanke hukunci ba Allah ba. Yace to ai ba mutum ɗaya ne aka naɗa ba, mutum biyu aka naɗa, tunda an naɗa mutane guda biyu ne, Abu Musa al-Ash'ari ta ɓangaren Sayyidina Ali, Amr ibn al-As ta ɓangaren Muawiya radiyallahu ta'ala anhu. Yace to ai mutum biyu ne aka naɗa. Yace ai duka kafirta. Yace to a shi meye matsayin shi Abu Musa al-Ash'ari? Yace shi ma kafiri ne. Yace da shi to yaushe ne ya kafirta, kafin ya je yayi hukuncin ko bayan yayi hukuncin ne ya kafirta? Yace a bayan ya yadda yayi hukuncin nan ne ya kafirta. Yace to kenan da na aika shi musulmi na aika shi kenan, daga baya ya kafirta. To in na aika shi ni a matsayin musulmi ne, shi kuma ya je yayi abin da yake kafirci ne, ya aka yi kafircinsa zai shafe ni? Tunda ni ai ba kafiri na aika ba, ni musulmi na aika. Tunda ka ce kafin yayi abin musulmi ne, ni ko musulmi na aika. Yace yanzu da manzon Allah zai tura wani ɗan saƙo, ɗan saƙon na ya je yayi kafirci, shikenan sai abin ya dawo kan manzon Allah saboda shi ya aike shi. To haka dai suka yi ta bugawa da shi, da ƙarshe dai ya sake tuba, ya dawo wa Sayyidina Ali, ya zauna tare da shi. To shine yake tambayar Sayyidina Ali, su wane ne allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a? Su waye masu wannan ake nufi da wannan aya? To shine Sayyidina Ali yake cewa da shi, minhum ahlu harura, daga cikin su akwai ahlu harura, mutanen da suke zaune a Harura, wato khawarij. A cikin jami'i na Abdullahi ibn Wahab ya tambayi Sayyidina Ali game da wannan aya, fa qala lahu irqi ilayya ukhbiruk. Ana cikin Sayyidina Ali yana kan minbari yana huduba, sai ya tashi sai ya ce wa wannan ayar wa take nufi? Sai Sayyidina Ali ya ce hawo kan minbari in gaya maka. Saboda haka yana hawo ta matakala ta ɗaya ta biyu, kawai sai ya bi shi da sanda da duka, yake cewa da shi anta wa ashabuka, kai da jama'arka, kai da jama'arka ku ne ku ake nufi da allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Saboda haka ya kasance yakan zo masallaci gurin da ake karantarwa ko ake ibada domin ya kawo wani tashwishi, domin ya kawo wata hatsaniya. Saboda kafin wannan, kafin ya tuba, dan daga baya ya tuba ya kuma dawowa ya bi Sayyidina Ali, wanda a wajen yakar khawarij din ma aka kashe shi. Har ila yau Abdul ibn Humayd ya fitar da ruwaya daga Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im, yake cewa wani daga cikin Banu Audin ya gaya mun cewa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya tsaya yana huduba a Iraki, yana huduba shi kuma yana sauraron sa. Sai kawai wannan Ibn al-Kawwa sai ya tashi daga ƙarshen masallaci ya ce ya amiral mu'minin, man al-akhsarina a'mala? Sai ya ce da shi anta wa ashabuka, kai da mutananka. A wata ruwaya da wasu malaman tafsiri suka kawo, Sayyidina Ali ya ce antum ahlu harura wa ahlu riya wallazina yuhbituna as-sani'ata bil minna. Waɗanda suke shiga ƙarƙashin wannan aya, ku da ku mutanen harura, da kuma waɗanda suke yin aiki da riya, da kuma waɗanda in sun yi aikin kirki za su yi gori, ci ai mun yi muku kaza ba mun yi muku kaza ba, su ne wanda suke ganin gashi sun yi aiki amma kuma aikin ba san ya rushe ba. To shine anan Ash-Shatibi, Abu Ishaq Ash-Shatibi mai littafin Al-I'tisam da Al-Muwafaqat, cikin littafin sa Al-I'tisam yake cewa ruwayar farko wacce muka karanta inda Sayyidina Ali yake bashi ansa da cewa Minhum ahlu harura, daga cikin waɗanda ayar ta kunsa akwai ahlu harura. To kaga wannan yana nuna cewa ayar tana da faɗi, ta ƙunshi mutane da yawa. Daga cikin su akwai ahlu harura, akwai su ma waɗannan sun shiga ciki. Yace walamma qala subhanahu fi wasfihim alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, yayin da Allah ta'ala ya sifanta su ya ce su ne wanda aikin su ya lalace a nan rayuwa ta duniya. Fa wasafahum bid-dalali ma'a dhanni al-ihtida, ya sifanta su da cewa batattu ne tare da suna zaton shiryayyu ne. Dalla ala annahumul mubtadi'una fi a'malihim umuman. Malam Ash-Shatibi ya ce wannan ya nuna kenan ana nufin dukkan waɗanda suke bid'a a cikin ayyukan su gaba ɗaya. Kanu min ahlil kitabi aw la, sawa'un suna cikin Ahlul kitabi ko ba sa cikin Ahlul kitabi. Min haythu qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce. Kaga ta shiga cikin allazina dhalla sa'yuhum, ta shiga cikin batan da Allah ta'ala ya ishara zuwa gare shi a nan. To shine Shatibi alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa tafsirin guda biyu da aka samu daga waɗannan manyan sahabban, tafsirin da Sa'ad ibn Abi Waqqas yayi na cewa ana nufin Ahlul kitabi, ana nufin Yahudu da Nasara da ayar, da kuma tafsirin da Sayyidina Ali yayi na cewa ana nufin harura ko ana nufin yan bid'a, ya ce tafsirin duk zai iya haɗuwa da wancan tafsirin da wannan tafsirin. Yace bi annahu abinna li'annahum qad ittafaqu ala al-ibtida', domin dukkaninsu sun haɗu kan yin bid'a. Yahudu da Nasara sun haɗu akan sanya bid'a a cikin addininsu, abubuwan da annabawansu ba su zo musu da shi ba sun mai da shi addini. Kaga sun shiga cikin waɗanda suke yin wani abu da suna addini alhalin aikin banza suke yi. Sannan shi ma ɗan bid'a cikin musulmi wanda ya riƙi wani abu da sansa addini ne yana ta bautar Allah a kansa alhalin ba addini ba ne, ba da umarnin Allah da manzansa yake yi ba, shi ma ya shiga cikin allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, domin aikin sa yana yi ne aikin banza yake yi. Shi yasa ya ce walidha fassara sa'adun kufran nasara bi annahum ta'awwalu fil jannati ala ghayri ma hiya alayhi. Shi yasa Sa'ad ibn Abi Waqqas ya fassara wato kafircin nasara da cewa sun wato canza, sun bankara ma'anar aljanna bisa abin da ba ita shine ma'anarta ba. Sun ce babu ci babu sha, ce wannan kuma tawili ne da ra'ayi. Shi kuma maganar Sa'ad ibn Abi Waqqas yake har ila yau ta nuna cewa bi anna kullu ayatin iqtadat wasfan min awsaf al-mubtadi'a fahum maqsuduna bima fiha min adh-dhamm wal khizi wa su'ul jaza. Dukkan wata aya, maganar Sayyidina Ali ta kamata a ce maganar Sayyidina Ali ta nuna dukkan wata aya wacce ta ƙunshi wani sifa, wata sifa daga cikin sifofin yan bid'a, to wannan ayar ta shafe su, ta shafe su. Idan zargi ne, idan nadama ce, idan mummunan sakamako ne, to sun shiga cikin wannan ayar. Imma bi umumil lafzi, imma bi ma'anar wasfi, ko dai lafazin ya kunshe su, ko kuma sifar da aka ambata a cikin ayar sifa ce wacce take tare da su, suna da wannan sifa. Kamar yadda Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi yake faɗa dangane da faɗar Allah ta'ala, innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillah wa kadhalika najzi al-muftarin. Ke cewa waɗanda suka riki dan maraki suna bauta masa, ce sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillah, hushi da kaskanci daga ubangijinsu zai same su. To za su gamu da hushin Allah ta'ala da kaskanci ranar gobe kiyama. Qatada yake cewa dukkan wani dan bid'a yana ƙarƙashin fushin Allah da kaskanci, yana ƙarƙashin fushin Allah kuma zai gamu da kaskanci in bai tuba ba ranar gobe kiyama. Yace saboda Allah ta'ala a ƙarshen wannan ayar, bayan yayi maganar waɗanda suka ɗauki dan maraki suna bauta masa, bayan abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo musu da shi na aqidar tauhidi, Allah ta'ala da ya faɗi haka sai ya ce wa kadhalika najzil muftari, haka nan muke sakawa dukkan masu kirkire, masu kago wasu abubuwa da sunan addini. Haka ƙarshen ayar ya nuna ba wai kawai waɗannan abin zai shafa ba, dukkan wani wanda zai yi kire ya kirkiro wani abu sabo da sunan addini ya ce a yi shi za a samu lada, to ya shiga cikin wannan aya. Al-Hafiz Ibn Kathir alaihi rahmatullah yake cewa ma'anar maganar Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu Da yake bawa shi wannan Ibn Kawwa amsa, yake cewa wannan aya tana nufin ahlu harura ko kuma ahlu harura suna cikin waɗanda wannan aya ta kunsa. Shine ya ce abin da yake nufi cewa na hadhihi al-aya tashmalu al-haruriyya kama tashmalu al-yahud wan nasara wa ghayrihim, kamar yadda ta ƙunshi yahudu da nasara da wasansu, to ta ƙunshi har ila yau waɗannan khawarijawa. La annaha nazalat fi haula'i ala al-khusus, ba wai tana nufin cewa, ba wai Sayyidina Ali yana nufin cewa an samu khawarij ne ayat ta sauka tana magana akan su ba, wala haula'i, ko kuma a'a an samu saboda ayat ta sauka saboda ta yi magana akan Ahlul kitabi ba, a'a, bal hiya a'ammu min hadha, ta zo ta faɗi sifa ce, don haka duk wanda ya shiga ƙarƙashin wannan sifar kawai ya kai kansa. Saboda haka ita ayar sifa ta bayar ce wanda yake da kaza da kaza da kaza da kaza ga yadda yake a gurin Allah, zai yi asarar aikin sa ranar gobe kiyama, sai ya fi kowa ma asara. To bata faɗi suna ba, bata faɗi ƙungiya ba. To duk wani wanda aikinsa ya nuna irin wannan abin da ayat ta faɗa, to ya shiga ƙarƙashin ta kawai, ko ya so ko ya ƙi ko ya so. Yace fa inna hadhihi al-aya Makkiyya qabla khitab al-yahud wan nasara. Ita wannan ayar ai aya ce Makkiya, ta surar gaba ɗaya sura ce Makkiya, Suratul Kahfi, sura ce da aka saukar da ita a Makka. Saboda haka kaga a lokacin ba a fara tattaunawa, Alqur'ani bai fara tattaunawa da Ahlul kitabi ba, a fara tattauna da Ahlul kitabi sai bayan an yi hijira. Don haka kaga ashe ayar ba wai ta fuskantar da an fuskantar da ita ne kai tsaye ga Yahudu da Nasara ba. Yace kamar kuma wa qabla wujudil khawarij bil kulliyya, kuma a lokacin ba khawarijawa. Saboda haka kaga ba ayar an saukar da ita ba saboda akwai wasu khawarijawa a daidai lokacin a Makka aka ce ga ayar da take magana akan su ba. Wa inna ma hiya ammatun fi kulli man abada Allah ala ghairi tariqatin mardiyah. Ce wannan aya ta ƙunshi dukkan wani wanda zai bautawa Allah ba bisa hanyar da aka yarda da ita ba, bi hasab yahsabu annahu musibun minha ko fiha, yana zaton cewa a cikin wannan ibadar da yake yi daidai yake yi, wa anna amalahu maqbul, yana zaton aikin shi karbabbe ne, wa huwa mukhti'un wa amaluhu mardud, alhalin a bisa kuskure yake, a bisa abin nan ganganci yake da laifi, kuma aikin sa aiki ne abin watsi da shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. Ce a wasu fuskoki a ranar gobe kiyama zaka gansu cikin kaskanci, amilatun nasiba, masu aiki ne ko masu aiki masu wahala a cikin aikinsu, wato sanda suna duniya sun yi aiki sun wahala, sun yi aiki sun wahala, amma kuma ga su a ranar gobe kiyama tasla naran hamiya, za su shiga wuta mai tsananin zafi. Haka nan Ubangiji ta'ala ya faɗa dangane da ayyukan kafirai, ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Muka ainihin gabato abin da suka aikata na aiki gaba ɗaya, muka tattaro shi muka mai da shi kura a daidaitawa a sama, wato ya zama abin banza mara amfani a ranar gobe kiyama. Haka nan Ubangiji ta'ala yana cewa wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka kafirta ayyukansu kamar kawalwalniya ce a gurin da yake da fako, yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a, bai jin kishi daga nesa in ya hango sai ya zaci cewa ruwa ne yake hangowa, saboda haka sai ya ƙara sauri, ya ƙara wuta, ya dage ya ga cewa ya kai inda ruwan da yake sha, hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a, yana zuwa sai ya ga fako ne kawai, babu komai, tsananin zafin rana ne kawai. Wa wajada Allah indahu, to kuma a nan zai samu Ubangiji, fa waffahu hisabahu, ya cika masa hisabinsa, wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawar hisabi ne. Wanda ita ce maganar da Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala yayi dangane da wannan aya. Imam at-Tabari a gabaninsa, Sheikhul Mufassirina rahimahullahu ta'ala, shi ma da ya zo dangane da wannan aya sai yake cewa magana da take daidai dangane da tafsirin wannan aya a wajenmu, Allah mai girma da buwaya yana nufin da wannan magana tashi qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, ya ce yana nufin kullu amilin amalan yahsabuhu fihi musiban, yana nufin dukkan wani wanda zai aikata wani aiki yana zaton cewa daidai yake yi, wa annahu lillahi bi fi'lihi zalika muti'un murdin, kuma yana zaton cewa shi mai yi wa Allah da'a ne, mai yardar da Allah ne da aikinsa, wa huwa bi fi'lihi zalika lillahi musqit, alhalin mai fusata Ubangiji ne da wannan aikin, alhalin aikin da yake yi maimakon Allah ya yarda da aikin fushi yake da shi.
Wa an tariqi ahli al-iman bihi ja'ir, kuma ya karkacewa hanyar waɗanda suka yi imani da Allah, karrahabina wa shamamisa, kamar waɗanda suke bin addini na Yahudu da Nasara, waɗanda suke ƙaurace wa jama'a su koma su keɓance kansu ko dai a cikin gurin ibada ko a daji, su daina sanya sutura mai kyau, su daina sa su daina abin nan, su daina cin abinci mai kyau, su daina wanka, su daina bacci, suna ta'azabtar da kansu a zatansu cewa wannan abin da suke yi Allah zai ƙara yarda da su, zai ƙara kusanto da su gare shi, alhalin Ubangiji ta'ala fushi yake da su. Cewa amsaluhum min ahli al-ijtihad fi dalalatihim, da kwatankwacin waɗannan waɗanda suke batattu ne, su abin da waɗanda suke ƙoƙari da ƙwazo amma a cikin bata, a cikin bata suke ƙoƙarin su da ƙwazo. Wa hum ma'a zalika min fi'lihim wa ijtihadihim billahi kafara, tare da wannan aikin da suke yi kuma da ƙwazon da suke yi kuma sun kafircewa Allah ba su sani ba. Min ahli ayyi dinin kanu, ya ce kowane irin addini ko suke bi. Haka nan yake cewa fadar Allah ta'ala da ya ce allazina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, waɗanda aikin su ya rushe a nan rayuwar duniya, ya ce su ne waɗanda lam yakun amaluhum allazi amiluhu fi hayatihim ad-dunya ala hudan mustiqama, ya ce su ne wanda aikin da suka yi a nan duniya ba su yi shi akan shari'a ba, ba su yi shi akan istiqama ba, bal kana ala jawrin wa dalal, sun yi shi akan karkacewa hanya da kuma bata, sun karkacewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shari'arsa, sun hau kan gwadaban bata. Wadhalika annahum amilu bighairi ma amarahum Allah bihi bal ala kufrin minhum bihi, sun yi abin da ba Allah ta'ala ne ya umarce su da shi ba, a'a sun ma butulcewa Allah, sun kafirce masa. Wa fi ma nadaba ibadu ilayhi mujtahidun wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sunna, amma a tsammanin su cewa abin da suke yi daidai suke yi. Yace abin da Allah yake nufi, ya ce wa hum yazunnuna annahum bi fi'lihim dhalika lillahi muti'un, suna zaton da'a suke wa Allah cikin aikin da suke yi. Wa fi ma nadaba ibadahu ilayhi mujtahidun, kuma suna aikin abin, suna ƙoƙari ne a cikin abin da Allah ta'ala ya ce bayan sa su aikata. Cewa hadha min adalli ad-dalail ala khata'i qawli man za'ama anna Allah annahu la yakfuru billahi ahadun illa min haythu yaqsudu ila al-kufri ba'da al-ilmi bi wahdaniyatihi. Mala ya ce to wannan magana da Allah ta'ala ya a nan tana nuna maka kurin fadar wanda yake cewa mutum ba zai kafirta ba ya fita daga addini sai ya san abin da yake kafirci ne. Cewa duk abin da mutum zai yi na kafirci ba zai kafirta ba sai idan ya san cewa kafirci yake. To kaga a nan Allah ta'ala cewa yayi suna yin abin da yake dalla sa'yu fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ba wai suna ganin kafirci suke ba, ba suna ganin cewa abin da suke yi daidai suke yi. Amma Allah ta'ala kuma ya ce ulaika alladhina kafaru bi rabbihim wa liqa'i. Allah ta'ala ya ce waɗannan su ne suka kafirce wa Allah. Duk da cewa Allah ta'ala ya ce suna tsammanin daidai suke yi, wa yahsabuna annahum muhtadun, suna tsammanin su shiryayyu ne. Saboda haka ba sharadi ba ne na cewa mutum da yake kafiri ba zai zama kafiri ba sai ya san shi kafirin ne sannan ya zama kafiri. Duk wanda ya ji kiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana, ya zo da gaskiya, ya zo da musulunci, ya yi kira zuwa ga bautar Allah shi kadai da barin bautar gumaka da barin bauta wa kowa kowa ba Allah ba, ya zuwansa ya soke dukkan wasu addinai a doron ƙasa. Duk abin da annabawa da suka zo da shi na addinai, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da nashi ya soke nasu. Ya ji wannan kiran sannan ya ƙin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam illa da khalan nar, haka manzo Allah ya ce sai ya shiga wuta. So ba sharadi ba ne sai ya gamsu cewa shi abin da yake kafirci ne sannan zai shiga wuta. Saboda ko a kwanan nan Sheikhul Azhar an ce yayi wata magana, ba ma an ce ba yayi din dan tana na a YouTube yanzu kai sacin cewa Allah ba zai azabta mutanen Turai ba saboda ahlul fatra ne, saboda wai musuluncin da aka zo musu da shi yanzu a baibai yake, musulmi sun bata musuluncin, saboda haka su ba su gane musuluncin na gaskiya ba, don haka in sun mutu Allah ba zai sa su ta ba, su ahlul fatra ne, la yu'azzabuna. Ka duba har kullum musulunta ake a turan nan, da wani da wace fahimta da wani suwaye suke kira ana fahimtar ana musulunta, har kullum musulunta suke. Abinda aka yi wanda yake yafi komai batawa, wato an fi amfani da shi wajen bata sunan musulunci ba a kamar 11 September. Amma bayan 11 September Dubunnan mutanen da suka shiga musulunci nawa ne? Wannan ya hana a gane musulunci? Saboda ai akwai masu faɗin musulunci na gaskiya, akwai masu bayanin musulunci na gaskiya, kuma kullum musulunta ake. Amma kai yanzu kana matsayin Sheikhul Azhar ka zo kana cewa dukkan su ahlul fatra ne, wato duk abin da suke na kafirci da babban da suke kashe musulmi da shi a ƙasashen musulmi, duk wannan ba wani abu ne, ahlul fatara ne suke kashe musulmi, ba wani abu, ba za a yi musu azaba ba, saboda yayi karatu a Faransa. Shi asali ma gaya muku ba musulunci ya karanta ba, ya karanta falsafa ne, ya karanta philosophy ne. Sauraka ba shi da wata alaka da addini, kawai siyasa ce ta sa aka dora Sheikhul Azhar, wanda da makamin Sheikhul Azhar malamai ne suke haɗuwa a ga wanda ya cancanta cikin su a bashi. A farkon lamarin wannan matsayin na Mashayikhatul Azhar, ko daga ina kake a duniya za a baka shi, ba sai kana dan Masar ba, ilimin ka shi ke sa a baka shi. Shi yasa aka samu waɗanda ba 'yan Masar ba, kamar yanzu Muhammad al-Qadir Hussein, Muhammad Hussein al-Qadir, wanda ɗan Tunis ne, ɗan Tunisiya ne. Gudun hijira ya kawo shi Masar ɗin, ya guje wa 'yan mulkin mallaka Faransawa da suke mulki, ya dawo Masar. Amma saboda iliminsa yasa aka ba shi Sheikhul Azhar. To da ƙarshe sai gwamnati ta ƙwace, sai ya zama na naɗi ake yi. Naɗi ake yi. Maimakon a bar su malaman da suke Azhar ɗin su zaɓa, a cikinsu sun san wanda ya fi kowa fahimta, ko kuma alal aƙalla wanda ya cancanta ko da bai fi kowa ba. Sai ya zama na kawai gwamnati ce. Shi kuma Sheikhul Azhar na yanzu, ya kamata ku sani, Sheikhul Azhar na yanzu ɗan fatin shi Mubarak ne, ɗan jam'iyyar sani, ɗan majalisa ne ma ƙarshe. Ya tsaya takara ya ci zaɓe yana ɗan majalisa, aka zo ana cewa za a ba Sheikhul Azhar, kawai ɗauko ya sa masa rawani. To shine yake ta kwambale, yake ta hauka da sunan Mashayikhatul Azhar. Saka yi maganganun su ba su da kima irin da yadda maganar Sheikhul Azhar take da kima. Dan ana ga ita ce akbaru imma, mafi girman rawani da ake nadawa mutum a abin nan. Saka girma ya faɗi, ba maganarsa ba ta malamai ba ta ilimi ba. To shi yasa yanzu zaka ga ana ta masa martani. To shine nan shi Ibn Jarir at-Tabari yake cewa a cikin wannan, wa hadha min adalli ad-dalaili ala khata'i qawli man za'ama annahu la yakfuru billahi ahadun illa min haythu yaqsudu ila al-kufri ba'da al-ilmi bi wahdaniyatihi. Cewa wannan yana nuna kuskuren maganar mai cewa mutum ba zai zama ya kafirta ba sai idan ya san kaɗaitakar Allah sannan kuma ya nufi kafircin da kansa. Yace wa zalika anna Allah ta'ala zakarahu anna Allah ta'ala dhikruhu akhbara an ha'ula'i alladhina wasafa sifatahum fi hadhihi al-aya anna sa'yahum alladhi sa'u fi hadhihi fi ad-dunya dhahaba dhalalan. Yace saboda a nan Allah ta'ala ya ambaci waɗannan da ya ba da sifarsu a cikin wannan aya cewa aikin da suka yi a nan duniya ya tafi a banza. Wa qad kanu yahsabuna annahum muhsinuna fi sun'ihim dhalika, duk da cewa suna tsammanin cewa aikin da suke yi daidai suke yi. Wa akhbara anhum annahum humul ladhina kafaru bi ayati rabbihim, kuma ya gaya musu cewa su ne suka kafircewa ayoyin ubangijinsu. Walau kana alqawlu kama qala alladhina za'amu annahu la yakfuru billahi ahadun illa min haythu ya'lam, da a ce maganar da wancan mai maganar ya faɗa na cewa ba za su zama kafirai ba sai sun san abin da suke yi kafirci ne, sun yarda cewa kafirci ne, ce da wannan magana haka take, lawajaba an yakuna haula'i fil qaumi هؤلاء القوم في عملهم الذي أخبر الله عنهم أنهم كانوا يحسبون فيه أنهم يصنعون صنعا كانوا مثابين مأجورين عليها. Ce to da waɗannan waɗanda Allah ta'ala ya ba da labarin cewa suna tsammanin aikin da suke yi daidai ne, to da lada zai ba su, ba cewa zai yi aikin su ya rushe ba. Walakin alqawlu bi khilafi ma qalu, sai dai maganar da suka faɗa ba ita ce gaskiya ba. Fa akhbara jalla sana'u anhum annahum billahi kafara wa anna a'malahum habita. Ubangiji ta'ala ya ba su da labari cewa su aikin su, wato ayyukan da suka yi ya ɓaci, kuma sun kafircewa Allah, sannan ayyukan da suka yi gaba ɗaya ya rushe. Haka nan shi ma Qurtubi a cikin tafsirinsa yake cewa a cikin wannan aya akwai gudan dalili da yake nuna cewa minan nasi man ya'malu al'amala wa huwa yadhunnu annahu muhsin wa qad habita sa'yuhu. Cikin mutane akwai wanda zai yi aiki yana zaton daidai yake yi, alhalin aikinsa a rushe yake, ba karɓaɓɓe ne wajen Allah ba. Wallazi yujibu ihbat al-sa'i, ya ce abin da yake jawo wa aiki ya rushe, imma fasadul i'tiqadi, ko dai ya zama da aqidar mutum ba mai kyau bace, In aqida ba ta da kyau, duk aikin da mutum zai yi baya zama, rushewa zai yi. Awul mura'ati, ko a aqidar na da kyau amma yayi aikin dan a gani, yayi da riya, to aikin sa shi ma ya rushe. Wal muradu huna al kufr, ce abin da ake nufi a nan ya rusa musu aiki shine kafircin da suka yi. Insha Allah zuwa gobe za mu karkare batu akan wannan aya. Abinda muka yi na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.